Cikin shirin namu na yau za ku ji cewa ga dukkan alamu soyayya ta zamo tarzoma bayan shafe shekaru 9 ana tsinkar fure, ƙarshe dai an yi uwar watsi. Bayan da Habibti ta kai ƙara kotu, ta ce a duk sa'ilin da suka haɗu ita da masoyin nata, to sai ya lakaɗa mata na jaki. Ka ji fa mai sauraro. Idan ajali ya kira ko babu ciwo sai an tafi, sama da mutane 100 ne suka rasa ransu sakamakon tashin gobara da ta tashi a jihar Jigawa. Allahu Akbar. Saurin fushi akan ce shi ke kawo da na sani. Wasu matasa sun wa makwabciyarsu dukan kawo wuƙa da zargin wai ai mai ya ce. Sai dai a ƙarshe alƙali ya ce a wannan zance. Muna tafa da rahoto kan ranar abinci, shin ko a yanzu al'umma na cin abinci sau uku kamar baya? A dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin ƙwaryar ƙira, wanda masu iya magana kan ce mai komai da akwai. A yau ma ni Khadija Ismail Ahmad zan gabatar da shirin. Bari kuma mu fara shirin namu daga jihar Jigawa da suka tashi da ibtila'in gobara a safiyar Laraban nan. An gudanar da jana'izar mutane da suka mutu sakamakon fashewar tankar mai a jihar ta Jigawa. Daga cikin mutanen da suka halarci jana'izar ya haɗa har da gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi. Ya zuwa yanzu dai hukumomi sun bayyana cewa aƙalla waɗanda suka rasa rayukansu sun kai 104, yayin da sama da 100 suke gadon asibiti. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Jigawar DSP Lawan Shisu Adamu ya ce tun a daren jiya mummunan haɗarin ya afku. Ga dai abin da yake cewa.
Tanka da ta taso daga Kano da zummar za ta je garin Guru, ko mota ta zo nan garin Taura kusa da Khadija University, sai direban kamar ya yi losing control, hakan ya sa wannan tanka ta faɗi. To faɗuwar da ta yi sai man ya ringa malala yana shiga magudanar ruwa, kwatoci. Wannan dalili sai ya sa su kuma mutanen wannan gari sai suka fito suna ganin banza ta faɗi, suka ringa ɗibar wannan mai. A lokacin da suke ɗibar fetur ɗin nan sai wuta ta tashi. Wannan sanadiyar wuta da tashi ga baki ɗaya mutanen wajen suka fantsama, ko wuta ta fantsama cikin su. Hakan ya sa jami'an tsaro da kuma na kashe wuta na kwana-kwana kenan aka zo domin a ga an kashe wannan wuta, an kuma ɗebe mutanen da abin ya shafa.
Da yake jajanta waɗanda ibtila'in ya rutsa da su, jami'in hukumar kiyaye haɗarurruka da ke nan jihar Kano, Abdullahi Labaran, ya gargaɗi jama'a idan irin haka ta faru a daina zuwa kwasar fetur.
To dole mu amfani da wannan damar bayan jajantawa kuma mu ja hankalin al'umma da su kiyaye zuwa wayannan guraren kai tsaye. So lokacin da mota ta ɗauko mai wanda yake da matuƙar haɗari, domin illarsa lokacin da ake ɗiba ko ya da mota ta faɗi, wuta tana tashi ne sakamakon abubuwan da mutane suke zuwa domin ɗiban wannan man. Ana ganin kamar wata ganima ce, kuma haɗarin da ke tare da wannan abun gaskiya yana da matuƙar haɗari. Saboda haka muna jan hankali da al'umma musamman wanda suke garuruwa irin wannan na kan tituna su dinga kiyayewa wajen ganin cewa su shiga domin asarar ta ƙaruwa. Saboda za ka ga waɗansu kamar mutum zai fa kai ga halaka ne. Saboda haka muna fatan cewa irin wannan abubuwan hadari ya faru, abun a kawwame ne a kowa a ƙara janye abubuwan da duk ake ganin ma zai wuta in ta za ta iya tadda su, janye sa ake kamata ba wai a dinga zuwa wurin a ce ba za a je a ɗebi mai ba. Su kuma direbobi muna ƙoƙarin jan hankalinsu da su dinga bin duk matakai da wannan hukuma ta mu take haɗuwa take ƙoƙarin nuna musu ya kamata na tabbatar da cewa an yi rigakafin afkuwar irin
Har ya zuwa yanzu dai ana fargabar adadin waɗanda gobarar ta kashe zai iya ƙaruwa yayin da wasu ke kwance a asibiti. A yayin da al'umma ke ci gaba da fama da matsalar ƙarancin abinci a faɗin ƙasar nan baki ɗaya, wanda hakan ke ƙara jawo yawaitar masu barace-barace da ma ɓata gari. A yau ne dai aka gudanar da bikin ranar abinci ta duniya, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a kowace ranar 16 ga watan Oktoba domin gudanar da ranar bikin. Wakiliyarmu Zainab Badamasi Shakallo ta haɗa mana rahoto na musamman kan hakan.
An gano cewa matsalar ƙarancin abinci da ma tsadar sa shine dalilin da ya jefa mutane da dama cikin tsananin talauci, baya ga rashin tsaro tare da rashin abinci mai gina jiki, wanda hakan ya sanya al'ummar ƙasar nan shiga mawuyacin hali. Dalilin da ya sanadiyar ƙaruwar mabarata sosai a tituna daban-daban duk domin rashin abinci. Hakan ne ma ya sa muka ji ta bakin wasu daga cikin al'umma kan yadda suke gudanar da ranar.
Abin mamaki, wai yau ake ranar abinci ta duniya, bayan ga duniyar nan gabaki ɗaya ba a duniyar ma ina abincin Yake. An ƙi bari ma mutane su yi noman da za su ci abincin.
Sunana Aisha na gaskiya, an fi yara da iyaye. Ina samun dai kamar sau biyu in Allah ya taimaka, wani lokacin an kaɗan kamun abinci sadaka daga nan gurin ina zuwa ne. Dan ga yanzu ma da akwai abincin da aka kamun daga nan lungu, an kamun na ci ne yayana. Ai iya nan, amma iya aikin shushe na bashi da ƙarfin da yake ɗorina da mu gaba ɗaya. Ko guntun abincin aka ba a yara wani lokacin na samu ina ɗan cin garin kwaki a ba mu. To duk da ya zo na nan gurin na sai da butoci ƙwaya uku 900 kuma mun cinye kuɗin.
Dan yanzu magana ƙoshi ai ta kau. Idan da kana samu ka ci sau uku, to yanzu sau ukun ma sai dai ka samu ko sau biyu ko sau ɗaya ka ci. Kuma yanda kake samu a da yanzu ba za ka samu ba.
Comrade Muhammad Sani Garba shine shugaban ƙungiyar Food Bank Charity Association of Nigeria, ƙungiyar da ke taimakekeniya wajen samar da abinci domin raba mabukata. Ya bayyana cewa a irin halin da ake ciki yanzu, gaban abincin da suke yi ba kamar da ba, domin kuwa ya bambanta da kowane lokaci duba da irin halin da ake ciki.
Duba da rana irin ta yau 16 ga watan Oktoba, rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin yin biki na murnar ranar abinci ta duniya. Akan ci abinci, akan sha, a ci a sha, a raba abinci, a taimaka masu ƙaramin ƙarfi. Kuma wannan ƙungiya dama irin aikin da take yi kenan a kowane rana irin ta wannan rana, mukan ba da kayan abinci dafaffe ko ɗanye domin taimaka masu ƙaramin ƙarfi da mabukata. Amma wannan yanayi da ake ciki, wato wannan hidima ko rabo ya sha bamban da kowanne, saboda duba da yanayin da aka tsinci kai a ciki na halin sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanda abinci ya zame wa kowa barazana, ba abinci ya zama sai addu'a. Yanayin da aka tsinci kai a ciki na tattalin arziki da neman abincin kansa, noma shin ba ma iya noma abin da za mu ci, ballantana ma mu siyar da shi gaba ɗaya.
Yanzu kuwa sai kotun shari'ar musulunci da ke Ƙofar Kudu, inda kotun ta amince da aje a yi sulhu, wala Allah ko damar aure ta samu a tsakanin Umar Muhammad Sulaiman da budurwar tasa Aisha Adamu, da aka kwashe shekaru 9 ana faman lobayya. Sai dai daga baya duk tsawon wannan shekaru da aka ɗauka, Indo ta rufe idanta ta kuma kai ƙara wajen 'yan sanda, domin a cewarta duk sanda suka haɗu da saurayin nata to fa sai ya zane ta. Wakilin namu Abubakar Haruna Galadanci yana da ci gaban labarin da ma wani ƙarin labaran a ciki.
Har wa yau kuma kotun dai ta bada makonni 2 domin a je a dawo, wala Allah a yi zaman sulhu ko a samu daidaito a tsakanin iyayen wasu matasa kuma masoya. Aisha Adamu ce dai tun farko ta yi karar saurayin nata Umar Muhammad Suleiman a ofishin 'yan sanda da ke Dala, a inda take kukan cewa duk da yake dai a baya sun shafe shekaru 9 suna soyayya, sai dai daga baya ruwa ne ya ci ɗan kada. To sai dai babban abin da yake damunta a cewarta duk inda ya ganta da wani saurayi zai kuwa tsalle ya ɗauko tsabga ya fara zabgatta, wanda a hakan nema dai a ce wata ran nan ya zo har ƙofar gidan mahaifinta, wanda kuma tarar da ita da wani saurayin ta ke da wuya sabon makwankwashi. A haka dai ya fara rafkarta da duka. Dalilin kenan da ta ce ta rasa irin wannan rayuwa tun ma dai fa bai aure tan ba kenan. Sai dai a lokacin da aka karanta masa tuhumar da ake yi masa, gogon ya murje idan sa Umar Muhammad Suleiman, a inda yake cewa babu shakka hakan aka yi. Sai dai ya bayyana cewa tsananin so da ƙaunar da yake yi wa Aisha Adamu shine ya sanya ba zai iya haƙura ya ga wani daban na yi mata kalaman soyayya ba. Kotun dai ƙarƙashin mai shari'a Malam Isa Rabi Kademi ta ba da damar da aje a gudanar da sulhu, wal Allah nan da makonni 2 a dawo kotun. Har ma dai a kotun wani mai ƙarfin hali ya daki ƙirjin cewa idan dai har an samu daidaito za a yi aure, to shi akan kansa zai ba da sadaki. Mai shari'a Malam Isa Rabi Kademi ya yanke wa waɗannan matasa a tuhume-tuhume guda 5 na farko da aka fara karanta musu, da suka haɗar da haɗin kai da kuma satar awakin mutane. A takardar tuhumar 'yan sanda na farko dai kotun ta yanke musu hukuncin ɗaurin watanni 6 kowannensu, ko kuma zaɓin taron naira 20,000 20,000, kana kuma su biya rankon naira 120,000. Kazalika a tuhuma ta biyu ta yi umarnin da tsatsala musu dorina guda 30. A tuhuma ta uku kuwa da 'yan sandan ke wa matashin, kotun ta yanke musu hukuncin zaman gidan yari na shekara guda, ko kuma dai zaɓin taron naira 20,000 tare da biyan ranko na awakin mutane na naira 70,000. A takardar tuhuma ta huɗu, shekara guda za su yi a gidan yari ko kuma zaɓin taron naira 40,000 da kuma ranko na naira 20,000, sai dai a cikinsu banda Usman Aliyu. Yayin da tuhuma ta biyar shi ma Usman Aliyu ya tsallake, mutum biyun kuma ragowa za su yi zaman gidan yari na shekara guda ko kuma rankon naira 20,000 ko kuma biyan taron naira 20,000 tare kuma da biyan ranko na wata firɗaɗɗiyar akuya da suka sato mai kimar kuɗi naira 70,000. Biyar kenan daga cikin takardun tuhuma 20 da 'yan sanda suka yi wa waɗannan matasa, waɗanda 'yan sandan suka ce sun kama su ne da laifin ɗaukan babur ɗin a daidaita sahu, suna kuma zagayawa unguwannin mutane gami da satar awaki.
Babur mai kafa uku, wato a Daidaita Sahu, mutane da dama na hawansa ne don biyan bukatunsu a faɗin jihar Kano da ma makwabtakan Kano. Wasu daga cikin mutane kan yi ƙorafi sakamakon masu baburan a Daidaita Sahu kan haɗa maza da mata a cikin babur ɗin nasu, yayin da baka isa ka ce ko kan zilba, kasancewar ai ba naka ba ne. To sai dai a nasu ɓangaren mata sun ga hakan ai ba daidai ba ne domin hawa a Daidaita Sahu ba tare da muharrami ba. Wasu daga cikin mataye idan har za su hau babur ɗin a Daidaita Sahu, wato mai kafa uku, sukan ƙaurace wa hawansa kasancewar idan har akwai namiji. A don haka ne ma Hajiya Hauwa Ahmad Adamu Tarauni, shugabar ƙungiyar masu Adaidaita Sahu ta mata, ta horar da wasu mataye domin koyar babur ɗin a Daidaita Sahu. Ai hakan shine zai kawo mafita domin mata su hau nasu, maza ma su hau nasu. Yayin da wakiliyar mu Aisha Sani Haruna ta je kafa da kafa domin ganewa idanta, ta zanta da su kansu matan da suke tuka a Daidaita Sahu, sun kuma bayyana mata cewar suna farin ciki domin su sun samu sana'a, ai daman suna zaune ba su samu sana'ar yi ba. Da haka ne kuma muka karkare shirin na wannan rana. A madadin shugaban shirin Abubakar Haruna Galadanci, sai kuma wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, musamman Aisha Rabi'u Musa, Aisha Ibrahim Gwani, Zainab Badamasi Shakallo. Ni da na gabatar da shirin a wannan rana, Khadija Ismail Ahmad, nake cewa mu kwana lafiya.